San ran da muke sawa a kanmu ga gaskiya, siyasa ta sa mun zama mu 'yan siyasa mun zama manya-manyan munafukai, azzalumai, marasa mutunci. Kai ka san abin nan ba gaskiya ba ne, amma saboda ba interest ɗinka ba ne, ba sha'awar ka bace, ka ce haka ne gaskiya ɗin. Mutanen ƙasa talakawa, ko Buhari ya kamata ne shi suke so. Yau da zai wuce za ka ga abin da za a masa talakan ƙasar nan.
A yanzu?
A yau Buhari da zai fito, ya fito daga Daura a mota, in bai sa'a ba tun daga Sandamu za a fara tare shi. Ya zo Karkara a tare shi.
Da jifa ko a'a da
Tare ya zo ka zaure a tare.
Na shauƙin ƙauna?
Wallahi ina gaya maka.
Wai har yanzu ana samun irin
Ina gaya maka. Ka riƙa zance da talakawa yan uwana ka ji.
To ai talakawa ne suke cewa su sun gano ma ta gina ne bata shiga ba shi tsohon shugaban ƙasa.
Ba su Bane. Duk wanda ya faɗi wani maganan, talakan da yake raɓa da cikin wani mai arziki ne. Amma talaka fitik, mai faskare, mai kira, wanzami, mahauci, wane ne, ina tabbatar maka kashi 80 a yanzu har yanzu Gani suke Buhari kamar wali yake a cikin tsarin siyasa.
Har yanzu suna tare da tsohon shugaban ƙasa.
Wannan Allah ya bashi, Allah ne kuma ya taimake shi ya bashi. Ba wai dan kyakkyawan halinsa ba akan mutane, ba wai dan kyauta da mutane ba, ba wai dan kyautata mutane ba. Na farko dai masu cewa sarakuna sun shiga siyasa, jahilci ne masa suke faɗar magana. Ƙarshen jahili ce sarakuna sun shiga siyasa. Ba su da tarihi. Munafici da ƙyashi da baƙin ciki da haɗa faɗa shi kawo wannan. San ran da muke sawa a kanmu ga gaskiya, siyasa ta sa mun zama mu 'yan siyasa mun zama manya-manyan munafukai, azzalumai, marasa mutunci. Kai ka san abin nan ba gaskiya ba ne, amma saboda ba interest ɗinka ba ne, ba sha'awar ka bace, ka ce haka ne gaskiya ɗin. Wannan ba inda za a ci gaba. Mutukar mutane suna ganin gaskiya ba su da gaskiyar gaskiya bace ba, ba su da haƙƙin mai haƙƙi haƙƙinsa ba ne, sai an sa munafici a ciki, to babu nasara a cikin tafiyar rayuwa.